Ya waye, mutanen gari ku bar zagina.
Ku bar zagina. Allah ya gari ya waye, mutanen gari ku bar zagina.
Ku bar zagina.
Allah ya gari ya waye, mutanen gari ku bar zagina.
Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Taskar Masoya, inda nake ci gaba da karanto muku littafi mai suna Gidanmu. A ranar dai ba a samu ɗaura auren Intisar da Imu ba kamar yadda Dada ta so, saboda yanayin motsawar jikinta da yadda zukata suke babu daɗi. Allah ya taimaki Dada ta farka ta ji sauƙi sosai, shi ya kwantar ma da su Abba hankali. Ranar gidan na Dada kowa kada ranka da hamban da Imran da ya kusa raba dare yana aiki saman laptop ɗinsa ko irin a gefen kwalar rigarsa ɗin nan. Sajida kwana ta yi kuka, kafin safe zazzaɓi ya rufe ta, duk mai tausayi ya ganta sai ya jimanta mata. Umma da Inna Maimunatu ne ke ta kula da ita. Ta je ta faɗa masu Abba, hankali tashe suka rankayo ɗakin suka ga halin da take ciki. Sajida ai tasu ce, ko da Dada ta ce ta cire hannunta a kansu bacin rai ne, amma hannunka baya taɓa ruɓewa ka yanke shi kayar. Dadi ne bai damu ba, gwara da Dada ta yi ma yaya Kabirin haka ko da yaya dawo cikin hayyacinsa, amma har ga Allah yana takaici da Mami Asma'u kuma da jin zafin yadda ta ci ma Dada mutunci. Bata gama ganin komai ba ma yanzu ta fara gani. Abba kuwa ya shiga damuwa, bai so ya yi ma Dada magana ne ta birkice, ga kuma dokar likita. Lura da hakan da Daɗi yayi ne ya ce ya bar maganar kwana 2 sai su dawo su samu Dadan su zauna su lallashe ta ta yafe ma yaya Kabiru, kada fushinta ya shafe shi a matsayinta na uwa a gare shi, amma a wannan lokacin sun fi buƙatar nutsuwar Dada da kwanciyar hankalinta. Da wannan maganar Abba yayi shiru bai ce ma Dada komai ba, amma haƙiƙa lamarin ya taɓa shi, yana ganin kamar shine sila komai. Da Imran bai saki Sajida ba da haka duk bata faru ba, sai dai abin nan da Hausawa kan ce ka haifi yaro ne baka haifi halinsa ba. Da Dakta Zubaida ta zo duba Dada da safe, Daɗi ya ce ta duba Sajida, ta wahala, zazzaɓin ya narke mata jiki, ga ciwon kai ga nauyin jiki. Allura ta yi mata, ta rubuta drip da magunguna. Abba ya umarci su Yusuf da Bashir suka je suka siyo suka kawo, ta yi mata amfani da shi, ta ɗaura mata drip ɗin bayan ta saka wasu allurai a ciki. Ba daɗewa Sajida ta samu bacci, duk da ta je mai ta lalace fuskarta sai sauran bushewar hawaye, kukan da ta kwana tana yi dukkansu suna ɗakin, gwanin ban tausayi halin da Mami Asma'u ta saka yarta. Dada ta aiko kiran Abba da Daɗi, suna zuwa ta ce maza su je a ɗaura auren nan. Da Abba ya kawo maganar rashin lafiyar Sajida sai Dada ta saka musu kuka kan cewa in su ma ba za su yi mata biyayya ba ne sai su gaya mata. Jin haka yasa suka fice. Daman Allah ya sa da suka je sallar asuba Daɗi ya sanar da liman akwai ɗaurin aure ƙarfe 11 na safe. Harabar gidan suka fice. Daɗi ya kira Bashir da Yusuf ya ba su kuɗi suka je suka siyo goro da dabino. 11 bata cika ba ma suka isa masallacin. Imran na gida bai zo ba. Da Sagir ya mai magana kallon sa yayi kai tsaye kafin ya ce ko na je ko ban je ba Intisar za ta zama matata, so please ka ƙyale ni. Sagir ya kaɗa kansa yana faɗan kai dai wallahi baka da tausayi. Nan fa na zo ɗazu ina faɗa maka halin da yarinyar nan take ciki, amma kana jin daɗi, anya kana da zuciya a ƙirjinka? Imran ya ƙara murmusawa kafin ya ce in baka yarda ba ne ko za mu saka wuƙa ka fasa ƙirjin nawa sai ka duba ka gani ina da zuciyar ko bani da ita. Tunda ya faɗa mai haka bai ƙara bi ta kansa ba. Kowa bai da nutsuwa, haka aka ɗaura auren Intisar da Imran kan sadaki 100,000. Dadi shi ya yi ma Imran wali, Abba kuma ya bada auren Intisar. Mutanen unguwa suna ta yaban ahalin alƙali Dukku marigayi, suna faɗin bayan ransa ba su yada zumunci ba, suna ta haɗa 'ya'yansu auratayya cikin aminci. Kuma ɗaurin auren yayi jama'a matuƙa domin kaf anguwar ba wanda bai shaida karamci irin na marigayi Hamisu Dukku ba. Dada bata ji zuciyarta ta kwanta ba sai da Abba da Daɗi suka dawo suka zube mata sadakin Intisar da goro da dabino, suka tabbatar da sun cika mata wannan umarnin nata. Dada na share hawaye tana saka musu albarka tana faɗin kamar yadda kuke bin umarnina, insha Allahu ba za su taɓa samun 'ya'ya waɗanda za su bijire musu ba. Dada ta yi bala'in ba su tausayi, rayurinsu ya bayyana, suka ji suma kamar su yi kuka. Nan suka taru suna lallashinta kafin ta daina kuka ta koma fara'a da dariya. Lokaci ɗaya tana saka musu albarka. Lokacin da Sagir ya shigo ɗakin da Imi yake yana faɗin an ɗaura mai aure shi da Intisar, sai da ya tsaya da aikin da yake yi gaba ɗaya jikinsa ya saki, ya ji wani irin filin mai ƙarfi yana taso mai. Yanzu Inti matarsa ce, ita ɗin mallakinsa ne. Bai san sadda ya furta alhamdulillah a fili har Sagir ya ji shi.
Sai dai bai bi ta kansa ba, ya gama ɓata mai rai ya kuma bashi haushi, ɗauke kansa yayi kamar bai gan shi ba, ya fara shirya jakarsa tunda yau za su koma. Imran na kallon sa a ransa ya ce ka yi ka gama. Umma kuwa daman tun jiya ta kira can su Inno ta gaya musu komai, suka saka albarka da fatan alheri. Dukka yayyinta ta kira su, su Kawu Bala da Kawu Salisu, ta faɗa musu, suka ce ba domin bata gaya musu tun da rana ba da sun samu ɗaurin aure. Ta ce ba komai, su yi zaman su tunda a nan Kaduna za a yi bikin tariyar Intisar ɗin. Mama kuwa daman ita ta fara kira ta faɗa mata. Mama ta saki guda a waya tana bayyana murnarta. Ta tuna da sanda ta ce ma Inti za ta aura ma Imran ita a wasa, ashe dai Allah ya haɗa al'amarin, sai fatan Allah ya sa su zauna lafiya. Gari na wayewa ana kuma ɗaura aure, take kira su Kawu Salisu ta shaida musu nasarar ƙawar Intisar. Sai dai ta ji labari kamar daga sama, wai an ɗaura ma Inti aure. Ita ta fara kiranta a waya tana mata kwakwazon bata gaya mata ba. Intisar ta sha mamaki, bata taɓa zaton auren zai zama cikin gaggawa haka ba. Ta ma kasa magana, jikinta ya mutu duk da kwanan farin cikin da ta yi za ta zama matar Imran. Jinta a matsayin matarsa bayan awanni kaɗan ya sa komai ya tsaya mata, ta ma kasa gane wane yanayi take ciki. Munari ta bari da wayar tana ma Nasara bayani har ta fahimta, tana jin su suna tsara yadda za su gwangwaje a lokacin tarewar bikin su Inti. Inti na jin su a ranta ta ce ba dai da ya imu na aura ba shine za mu gwangwaje, amma wannan ɗan ka'idar Allah ya sa ma ya bari a yi bikin. Ko da Anti Safiya ta shigo ta faɗa musu abin farin ciki, sai ta iske Munari na waya da Nasara suna magana. Ita ma yanzu Yusuf ya kira ta, rungume Intisar ta yi lokaci ɗaya tana rangada mata guda. Munari na ganin haka ta yi saurin katse wayar Nasara bayan ta ce za ta kira ta daga baya. Suka haɗu da Anti Safiya suna ta yi ma Intisar guda da waƙa. Ke kika ce kina so, da baki ce kina so ba da ba a baki shi ba. Ta zama ta zama ta zama ta zama ɗauko riga, ta zama ɗauko wando, ta zama ɗauko kofi, ta zama ta zama. Kawai sai Intisar ta saka musu kuka, hawaye shaɓe-shaɓe. Anti Safiya ce ta ci girma, ta koma tana aikin lallashi tana faɗin yi shiru abinki. Matar Imu guda, a'a bar kuka, kada ya zo ya ga na saka matarsa kuka ya ce zai sauya min kamanni. Gaba ɗaya suka saka dariya har da ita tana hawaye. Nan suka zauna da Anti Safiya da Munari suna tsara yadda komai zai tafi, har da ƙirga ankon da za su yi lokacin bikin tariyar, domin za su fanshe bikin Yaya Yusuf da ba a yi taro ba. Za su yi gayya na kecerai ne taro sunan taro. Ita dai tana gefe tana kallon su. Gaba ɗaya hankalinta da tunaninta na kan Imran, yana ina, wani hali yake ciki. Kafin ka ce kwabo labarin ɗaurin auren Intisar da Imran ya zaga kunnen kowa a dangi. Ya Bashir ya hau WhatsApp ya sanar a group cikin fahari da farin ciki a matsayinsa na ɗan uwan Inti, ya san ta gama dacen miji irin Imran, irin su ne ake kira one in million. Matan kuma su Anti Hauwa, su Anisa, duka mazajen su suka kira su suka sanar da su. Inna Maimunatu ma ta kira su Zainab ta shaida musu. Kowa ya ji sai yayi murna yana faɗin wallahi Imran sun dace da Intisar, haɗin yayi matuƙa. Hafsa ma da ta ji labari ta daka tsalle ta rangada guda tana juyi tana faɗin Kano akwai shagali. Farisatu na mata dariya. Kiran wayan Intisar ta yi, Munari ta ɗauka, suka dinka mata ihu suna tsokanarta da amarya amarya. Ita dai tana jin su ba ta magana. Yau aure ya kashe bakin Inti. Hafsa har ta fi Munari zumuɗi tana faɗin ta ga wani les ko shi za su yi ranar dina. Inti dariya suke bata da tausayi. Sun manta wai waye Imran ne? Ta rantse har ga Allah duk abin da bai yi ra'ayi ba, ba wanda ya isa. Hatta Baffa Kabiru da ke Abuja ya samu labari Inna Bintalo gulma na cinta bayan ta gama kiran 'ya'yanta su Siyama ta tsegunta musu duk abin da ya faru. Suka yi ta zagin Imran suna kuma cewa Dada bata kyauta ba. Ta yi ta kiran Mami Asma'u a waya amma wayar na ringin bata ɗaga ba. Sai ta kira Baffa Kabiru, lokacin ma yana ofis suna da wata shari'a mai zafi. Ga damuwa ga abin da ya faru jiya wanda har suka iso Abuja. Bai ko kalli ɓangaren da mami take ba, har kuma yau ɗin nan ba su ƙara haɗuwa ba, domin tun bayan dawowarsu kowa ya shige ɗakinsa. Bai neme ta ba, ita ma bata neme sa ba. Kamis ma yana cikin ɗakinsa yana fama da raunin zuciya na rasa Intisar gefe ɗaya, ga matsalar da mami da daɗi suke. Umaima ce kaɗai ta leƙa mamin sai ta ce mata ba ta jin daɗi, ta fita ta bata waje. Bata kawo wani abu ba. Ta koma ɗakin dad sai ta iske ya fita. Bata damu da rashin ganin Sajida ba, a tunaninta makaranta suka fara mai da ita kafin su dawo gida. Bata bi ta kan Kamis ba, ita ma tun safe direba ya kai ta makaranta. 'Yan aiki kaɗai aka bari suna ta budurin su a cikin gida.
Lokacin da Binta ta faɗa mai an ɗaura aure bai wani damu ba, saboda ba shakka jiya ya kwana bai yi barci ba, yana nazarin rayuwarsa tun daga farkon yarintarsa har girmansa, haɗuwarsa da Asma'u zuwa aurensu, da yadda yake son ta ya kuma nuna mata. Ya tabbata soyayyar da yake ma Asma'u ce weakness ɗinsa, ita ce silar faruwar duk abin da ya faru. Ya sakar ma Asma'u komai nashi, rayuwar 'ya'yansa ita ce take tafiyar da komai, rayuwarsa ma shi da 'yan uwansa shi ya bata damar tafiyar da komai, saboda baya iya yin wani abu a cikin dangi sai ya bata labari, kuma in ta ce kada yayi ga yadda take so a yi, haka ne zai faru. Tana amfani da wannan weakness ɗin nashi tana yadda ta ga dama a rayuwar shi. Gaskiyar Dada ne shi ya bata komai. Da tun farko bai bata damar saka baki cikin abin da ya shafi ahalinsa ba, ita bata isa ta ja da maganar Dada ba. Da tun farko bata nuna jayayyarta kan auren Imran da Sajida ba, da Imran bai sake ta ba. Da ya nuna mata bacin ransa, ya nuna mata bata isa ba, da haka bata faru ba. Amma sai ya goyi bayanta, yana ganin eh, Dada bata yi daidai ba. Yau ga abin da ya faru, Asma'u ta ci zarafin Dada, bata ji kunya ba. Ita fa ta haife shi, ita ce uwa gare shi, amma Asma'u bata duba wannan ba, kanta kadai ta sani. Shi ma son kanshi ya ja mai komai. Da a ce bai da son kai, da bai kyamaci jinin malamu ba, da abin da ya faru bai faru ba, da Dada bata yi fushi da shi ba, da Sajida ta samu abin da take so take buri. Fatan alheri yayi yana ƙoƙarin ɗauki hawayen da suke a cikin idanuwansa, sai dai ya shiga damuwa sanda ya ji Sajida na kwance ba lafiya, bata ma san an ɗaura auren ba. Baffa Kabiru ya ji takaici, Asma'u za ta kashe mai ya saboda son kanta, wallahi shi zai kai ta ƙara kotu in har wani abu ya samu Sajida. Ya gane kuskuren, zai nemi Dada gafara, zai kuma gyara tsakaninsa da ƴan uwansa, zai gaya ma Asma'u ta shiga hankalinta, in kuma ba haka ba komai zai iya faruwa. Kamis ma ya samu labari ta waya da ya gani a group, haka ya kwanta a saman gado yana kuka kamar ƙaramin yaro. Mami ta riga ta ruguza komai, ta yi sanadiyar shiga tsakaninsa da abin da yake so, sai dai ba zai yi fushi da ita ba, uwa take gare shi, sai dai dole zai yi nesa da ita. In ya tafi ba zai dawo nan kusa ba. So yake yayi nesa da duk wata hayaniya ko damuwa. Ya yarda Imran yayi nasara, shi kuma he is a loser. Abba da Dadi shirye-shiryen tafiya suke yi, sun yi magana da Inna Bintalo da Inna Maimunatu, za su zauna su ƙara kwana 2 har Dada ta watsake. Maganar Sajida kuwa sai da Abba da Dadi suka duka suna roƙon Dada ta amince Sajida ta zauna, in ta ji sauƙi sai ta koma Abuja. Kana Dada ta amince, amma da farko cewa ta yi Sajida ba za ta zauna mata a gida ba, ba ta da alaka da ita. Koma Abuja gaban iyayenta. Kafin su wuce sai da Dada ta ƙara jaddada musu cewa tarewar Intisar kada ta wuce wata ɗaya, ba ta son jan lokaci, tana son ta ɗauki jikan Mustapha da Malami kafin ta bar duniya. Dadi ya tabbatar mata da insha Allahu ba zai ɗauki lokaci ba. Da Dadi ya ce ma Dada ko nan Dukku za a dawo a yi taron bikin, Dada ta ce a'a, ba ta buƙatar ganin kowa, su yi taron su can, wannan tsakanin su ne sai yadda suka tsara. Sai dai a turo mata Intisar, tana son ganin ta kafin lokaci, sannan a yi al'ada. Kada a ce ba za a yi wannan ba saboda na gida ne, a'a. A ba ma Imran wahala sosai yayi duka al'adu kafin a bashi Intisar. Su Abba na ta dariya, Imran na wajen ya haɗe rai yana ce ma Dada, ni ma sai ta wahala zan yarda na tare. Dariya su Sagir har da riƙe ciki sai da suka sanya Dada farin ciki, kana suka wuce motar Yusuf, su Sadam da Abba suka shiga, sai Sa'id wanda ya ɗauke su Imran zai ajiye su a Kano kafin ya wuce Jigawa. Umma kuma da Dadi ya Bashir ya tuka su a Gombe suka tsaya suka yi sallar azhar, kana suka ɗauki hanya. Allah sarki, suka baro Dukku cike da tausayin Sajida da ita kanta Dada. Sai bayan tafiyar su ta farka ta ɗan samu ƙarfin jiki kuma zazzaɓin ya sauka. Inna Maimunatu ta taimaka mata ta yi wanka, ta ɗan tsakura abinci. Inna Maimunatu ne ke ta kula da ita. Inna Bintalo kuwa gulma kaɗai ta iya da munafunci. Ta girma bata san ta girma ba. Ita ta lallabo bayan fitar Inna Maimunatu zuwa ɗakin Dada, ta zo tana gaya masajidan an ɗaura auren Imran da Intisar. Nan da nan ta sake rikicewa da kuka. Da Inna Maimunatu ta zo ta ganta a cikin wannan halin, ta san dalili. Bintalo ce ai ba ta da girma sai na jikinta, kullum tana girma tana cin ƙasa. Ko ta kanta bata bi ba, ta koma tana ta lallashin Sajida wacce ke kuka kamar ranta zai fita. Idanuwanta jajir take kallon Inna Maimunatu, lokaci ɗaya tana faɗin, Goggo, shikenan ya Imran ya sake ni, shikenan mami ta raba ni da mijina, take faɗa tana kuka. Rungume ta Inna Maimunatu ta yi kamar ta yi kukan ita ma, ta ce a'a, ba shikenan ba Sajida, kin ji ko? Ki yi haƙuri, ki daina kuka, da yardar Allah za ki samu mijin da ya fi Imran komai da komai. Girgiza kai take yi tana faɗin ko na samu ba zan so shi ba, Imran nake so, shi zuciyata ke zafi saboda soyayyarsa. Ta faɗa tana ɗagowa hannun Inna Maimunatu ta kama ta ɗora saman ƙirjinta tana faɗin kinji kinji yadda take bugawa ko? To da soyayyar Imran take bugawa kuma tana gab da daina bugawa saboda shi. Ta ƙarashe faɗa hawaye na wanke mata fuska. Inna Maimunatu sai ta kasa magana, hawaye take share mata a cikin ranta tana faɗin anya Asma'u za ta ga daidai kuwa? Haƙƙin 'yarta Sajida ta tabbata ba zai bar ta ba. Da ƙyar ta samu Sajidan ta yi shiru, ta koma ta kwanta tana shashsheƙar kuka, ta fice zuciyarta cike da tausayin Sajida. Ga Dada ta yi fushi sosai da yaya Kabiru da duk abin da ya shafe shi, ballantana ta je ta gaya mata halin da Sajidan ke ciki. Lamarin sai gyaran Allah kawai. Su Imran suna cikin tafiya sun kusa isa Kano, sai murmushi yake shi kadai in ya tuna shi fa yanzu mijin Intisar ne, sai nishaɗi yake ji in ya tuna hakan. Yana ayyana yadda zai riƙa zuba mulkinsa son rai, kamar zai tura mata sako, sai wata zuciyar ta hana shi da cewa kul Imran, wallahi ka kiyayi kanka, yanzu ta ji labarin komai sai ta zata kana son ta ne, raini ya fara shiga tsakaninku, abin da ba zai taba yarda ya faru ba har abada, balle da Munari ta fara cewa wai suna munafunci, yarinyar ta ci abinci, in suka haɗu sai yayi ƙwallo da ita. Tuna haka yasa kawai ya share, duk da har suka iso tunaninta yake yi shi bai yarda yana son ta ba. Imran na so ya riƙa ƙaryata filin ɗansa. Tunda suka taho Yusuf ya kira Safiya ya faɗa mata ta sanar da su Munari. Munarin ta taya ta suka ɗora abinci. Intisar dai ba ta ma da wani kuzari, ba ta san da wani ido za ta iya kallon Imu ba, wani haɗuwa za su yi a karan farko suna mata da miji, ga Abba ga ya Yusuf, gaskiya tana jin kunya sosai, ba za ta iya haɗa ido da su ba. Tuna haka yasa ta lallaba ta kwashi littattafan karatunta na gobe ta gudu gidan mama. Ko da Munari ta laluba ba ta gidan, ta gudu. Da ta kira ta a waya sai ta ce tana gidan mama, can za ta kwana. Munari ta riƙe baki tana mata tsiya. Can ɗin mama ta saka ta gaba da tsokana a baya lokacin da ta ce Allah ya tsare ta da zama matar Imran, yanzu kuma ga ta matsayin matarsa ya kenan. Intisar ta tura baki tana faɗin ai ba ni na ce ina son sa ba. Mai mama za ta yi ba dariya ba. Dawowar Sagir bayan magariba ya sa ta san su Imo sun iso kenan. Shi ma ai yana shigowa gidan ya ganta ya hau tsokanarta da matar abokina ɗan iska ko mai shaye-shaye. Inti ta yi kwalkwal da ido kamar ta ce kai ya Sagir, mama kin gansa ko? Cikin shagwabarta kamar za ta yi kuka mama ta ce ƙyale ta mana, kada ka saka ta kuka. Ta gudu ne ba ta son haɗa ido da Abba, tana surkuta da shi ba uba ba. Dariya suka saka mata yasa ta shige ciki tana kukan shagwaba wanda bai da hawaye. Sagir ya ce ai su su Abba sun riga su isowa, Sa'id ya ɗauko su ya kuma wuce Jigawa. Sadam kuma sai da su Abba suka ajiye su a gida kana suka wuto na. Ɗakinsa ya shiga ya ajiye jakarsa ya fito ya ɗauki buta ya zagaya. Yana fitowa ya alwala ya shiga ɗaki ya yi sallah. Mama ta gabatar da abinci ya ci ya sha ruwa. Yana ba mama labarin kaɗan daga abin da ya faru a Dukku har da sakin da Imran ya yi masajida. Mama ta nuna jimami sosai, amma fa a ƙasar ranta ta san Intisar ta fi dacewa da Imran. Intisar na ɗaki ta ji komai, duk da bata ji daɗin haka ba. Sai dai ta ji saka yau nauyin ƙirjinta ya ragu da kishin Sajida, sannan ta ji haushi wai da Sagir ke ba mama labarin Sajida ta ce tana son Imran. Ranta ya ɓaci ta tura baki tana faɗin ai sai ta yi ta son shi ɗin mara zuciya, ba ya sake ta ba. Ita kaɗai ta yi ta ɓata rai, sai dai ta ji daɗin yadda mami Asma'u ta ga ƙarshenta, sai dai Baffa Kabiru ne ya bata tausayi a ranta ta ce Allah ya ƙara shi ma. Mama bata ji daɗi ba, sallar lami take ko kaɗan abun bai mata daɗi ba. Kiran sallar isha ya fitar da shi. Can masallaci suka haɗu da su Abba da Imran, sai da suka idar suka fito waje. Sagir ya fito, Imran yana faɗin amaryarka na gidanmu, ko za ka shiga ne ka rage dare? Imran ya yi mai wani kallo kafin ya ce kai faɗan iska ne, a ina ka san ana rage dare? Sangiru la ka lalace. Dariya Sagir ke yi, shi ma Imran dariya yake kafin ya ce abin mata da miji fa, Allah ya shirye ka. Zan tashi tsaye na nemo maka matar aure, kada ka fara leƙe gidajen jama'a cikin dare. Ya faɗa yana dariyar ƙeta. Duka Sagir ya kai mai a gefen cikinsa ya kuwa same shi, shi ma Imran ɗin ya hambare shi yana faɗin ɗan iska, ƙarya na yi maka?
Sai dariya suke cike da nishaɗi. Daga ganin dariyar da Imran yake yi na tsantsan farin ciki ne bai sani ba. Ba yadda Sagir bai yi ba da ya shiga ya ƙi shiga. Cikin cakuɗa fuska ya ce, "Ba zan shiga ba, uban me zan mata? Ai ta san muna hanya ta tafi gidan mama, kuma da ta ganka me yasa bata zo ta min sanin da zuwa ba? Sai ni ne zan bi ta? Allah ya tsari Imran." Daga haka ya wuce, Sagir ya bi shi da kallon ka kusa zuwa hannu. Shi kuwa haushi ta bashi, ko da suka dawo idanuwansa ita suke son gani, amma bai ganta ba, kuma ba zai iya tambaya ba. Sai da Abba ya tambaya, Munari na dariya ta ce, "Abba ta fara suriki da kai, shi yasa ta gudu gidan mama." Abba dariya kawai yayi shi da ya Yusuf. Imran na ji ransa ya ɓaci, wato ta gudu saboda kada ta gan shi ko? Ba wani saboda Abba, ƙarya take yi. Da wannan haushin ya koma gida, kunun ayar da Anti Safiya ta yi kaɗai ya sha, ya shiga ya kwanta saboda fita aiki da wuri gobe. Amma yana ayyana yadda in suka haɗu da Intisar zai nuna mata shi ba sa'an wasanta ba ne. Ta bar ganin suna mata da miji yanzu, ba shi zai hana ta kawo mai raini ya tattaka ta ba. To mai sauraro, bar mu dakata a nan da karanto muku wannan littafi mai suna Gidanmu.
Allah ya.